Sai suka, saboda kunya, sai suka ce bari su yi wata siyasa. Sai suka ɗauko hadithin wannan isnadi na man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Me suka yi? Sai na farkon su Ibnu Wara ne fara karanta hadithi din, sai fara isnadin cewa haddathana Abu Asim, haddathana Abdulhamid bin Ja'far, an Salih ibn Abi, an Salih ibn Abi, an Salih ibn Abi. Sai yana kaman ya tike, ya gagara kammala isnadin balle ya je ga matanin hadisin, sai ya tike, amma da gangan ya tike. Sai suka fara kaman musaffa na hadisi. Sai Abu Hatim Arrazi sai ya ɗauka, shi kuma sai ce haddathana Bundar, haddathana Abu Asim, haddathana Abdulhamid bin Ja'far, an Salih, an Salih, an Salih. Sai ya tsaya, sai suna ɗan jan isnadin hadisin da shi ya ji. Yana kwance yana magagi mutuwa, sai ya ɗan buɗe ido haka, sai ya kalle su, sai ya fara karanta hadisin, sai yana cewa haddathana Bundar, haddathana Abu Asim, haddathana Abdulhamid bin Ja'far, an Salih ibn Abi Gharib, an Kathir bin Murra, an Mu'adh bin Jabal, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Sai ransa ya fita. Kawai yana faɗa sai ransa ya fita. Wannan kissa na cikin Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 13, tun daga shafi na 76 har zuwa na 85. Kaga sun bashi isnadin, ya buɗe ido ya yi kuma ya karanta hadisin kuma ya rasu. So shi yasa mutuwa ta manyan mutane akwai abin sha'awa a cikinta. Kai ka san wannan, ai in ba manya ba wa zai samu irin wannan? Shi hadisin sanda ya kira isnadin ya yi la ilaha illallah kuma ya rasu. Shi yasa malamai idan suka zo kan kisa sai su ce wannan shine hakikanin irin maganar da Allah ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Tun Suratul Fussilat ko musamman daga aya ta 30 zuwa 31, in kaga dama ka kara ha 32. To wannan su ne asalin wanda suka yi imani da Allah, kuma Allah ya tabbatar da su akan imani din. Ni da ku Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan imani zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Don haka yana da kyau kuma daga cikin abin da ke taimaka mutum faɗan la ilaha illallah shine saninta da sanin ma'ananta da sharuɗanta da kuma yawan faɗanta. Ai akwai hadithi da ke cewa akthiru min shahadati Allah ilaha illallah. Hadithi ne da ke da kyau bi turuqihi wa shawahidihi. Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah ya ce hadithi ne mai kyau a cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadithi na 461, cewa hadithi ne mai kyau. So kula ga wannan yawan faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah iya daga cikin azkar masu asali. So da haka lakani ne mai muhimmanci yawan maimaita kalmar shahada da bin ma'anarta da abin da take karantarwa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am. Babi na 53, du'a'u man usiba bi musibatin. Addu'ar wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da wata musifa, ya samu jarrabawa a cikin rayuwarsa. Idan Allah ya jarrabe mutum da musifa, ko ta rasuwa, ko kuma ta dukiya, ko ta wani abin da ya shafi rashin lafiya mai tsanani, to mutum ya yawaita faɗan wannan, don sunna ce ta Allah, alkawarin Allah ne, duk mai imani Allah ta'ala zai jarrabe shi. Babu dama mu yi imani ba mu samu jarrabawa ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kamar yadda yake Bakara aya ta nawa? 155, 156, 157. Allah ya ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku. Sanda Allah ya mana rantsuwa, kaga wala nabluwannakum, ga lamul qasam, ga nunu tauhid. Wallahi tallahi tabbas za mu jarrabe ku.
Ba a taba imani da Allah babu jarrabawa. Aljanna gidan tsira ne, ba a shiga tsira din sai an samu jarrabawa a duniya, an yi haƙuri, an bi Allah da daɗi babu daɗi, sai a shiga aljanna. Mafhum? Tayyib. Don haka duk wanda aka jarrabe shi da musifa, idan bai so yayi barin imaninsa, to yayi riko da wannan addu'a din. Na'am. Lakani na 154.
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
اللهم أجرني في مصيبتي.
اللهم أجرني في مصيبتي.
وأخلف لي خيرا منها.
وأخلف لي خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. Da Allah mu ji muhimmancin wannan addu'a din. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, hadisi ne riwaya na Ummu Salma radiyallahu anha. Ta ce lokacin da mijinta ya rasu, Abu Salma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mata ta'aziyya, sai yana karantar da ita wannan, ya ga ta shiga damuwa, ya ce: ma min abdin tusibuhu musibatun fayaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni bi musibati wa akhlif li khairan minha. Cewa babu wani bawa da musifa za ta auka masa ya karanta wannan addu'a, inna lillahi. Me ma'anan inna lillahi? Mukan ce daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. Gaskiya ya fi dace a ce inna lillahi, mu mallakar Allah ne. Inna lillahi, mu mallakan Allah ne, Allah ne ya mallake mu. Yadda kake tunƙaho kana da mota ba wanda ya sai taba taka ce, to sai ka amince Allah shi ya mallake ka, kuma mallakan da ya maka yayin mallakan motar da kai shine mu mallakar Allah ne. Wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. Allahumma, ya Allah, ajurni fi musibati, ka ban lada a musifata, ka kuma canja mun da abin da ya fita alkhairi. Sai bata wannan, sai ya ce mata duk mumini da ya karanta addu'an nan, Allah ta'ala zai ba shi haƙuri a musifar, kuma zai canja masa da wanda ya fi wannan musifar alkhairi a wurinsa. Hadithin iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 6379. Ce da ina karanta sai ce, to waye fi miji na alkhairi? Waye zai fi Abu Salma alkhairi? Ai babu. Bayan lokaci sai ga fiyayyen halitta ya zo yana neman ta da aure. Albarkan ta riƙe wannan addu'a. Ai babu kokonto Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi mijinta alkhairi. Ko akwai kokonto akai? Babu kokonto akai cewa ya fi shi alkhairi. Kaga alherin addu'ar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Iyali ka rasa, mai gida kika rasa, ɗa kika rasa, ya kika rasa, kanwa kika rasa, ya kika rasa, mahaifi kika rasa, kaza kika rasa, ki wannan addu'a, Allah zai ka miki wani alherinsa da yafi wanda kika rasa din. In namiji ne, kai riƙe addu'a din, Allah zai kawo maka abin da yafi wanda ka rasa din me alkhairi. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ka duba ayoyin da muka karanta na Suratul Baqara 155 zuwa 157, ai cewa wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Masu wannan siffa akwai tsira da tsira da tsira a kansu da rahama daga wurin Allah, kuma waɗannan su a shiryayyu. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, mu riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dukkan abin da muka rasa a duniya, Allah zai canja mana da wanda ya fi shi alkhairi.
In dai muka karanta addu'ar da imani da Allah, babu abin da za ka rasa Allah bai baka wanda ya fi shi alkhairi ba. Alkawarin Allah gaskiya ne, babu yaudara a cikinsa. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai babi na 54, addu'a inda ighmadil mayyit, addu'a da ake yi lokacin da mutum ya rasu. Idan mutum ya rasu, ana so wannan addu'a a karanta masa lokacin rasuwarsa. To kana zuwa sai ka samu mutum ya rasu, shine sai a ɗan rufe idonsa. Idan idon na buɗe, a taɓa ruwa haka. In an taɓa, sai a shafa haka, a shafa, a shafa, a shafa haka, idan zai rufu. Idan kuma yana rufe, shi kenan, sai a karanta wannan laƙani. Insha Allah, laƙani ne mai matuƙar muhimmanci. Bismillah, ustaz.
اللهم اغفر لفلان.